Wallahi wani saurayi na yana hanawa, daga ƙarshe yaudare ni bai aure ni ba. So shine yanzu gidanmu suka ce wallahi in dai ban fito da miji ba sai sun man auren dole. Shi yasa na ce inda hali in kana so na ko za ka aure ni.
Allah mai iko. Yarinya ai haka? Abin da nake so da ke, in dai wannan ce matsalar ki, to kar ki samu damuwa. Ni ma zan zauna nazari. Tun daga ina da iyali. Kin ga wannan ɗana ne.
Au dan Sannu.
Eh, akwai ƙanin shi. Eh, sannan akwai wasu duk zan mu shawara. Eh, duk abin da ta kama. Ina zuwa. Bahaushe ya yi gaskiya. Ki tsuntsu daga sama ka sheshe, kin ga karɓi wannan. Ki hau abun hawa. Ki je gida. Idan na gama nazari, in Allah da zan zo.
To gidanmu yana nan kusa da gidan mai unguwa.
Kusa da gidan mai unguwa? Gidan wa kenan gudan?
Gidan Alhaji Sani.
Mutumin kirki. Ai ko duk wanda ya auri ɗan Alhaji Sani, to ya dace mace. Ba komai. Eh, sai na zo. Zan zo. Zan zo. Sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima. Zan zo. Allah zan zo. Kin ga wala zan zo. Kin ga da Allah ki gashe shi. Zan zo na ga miki. Tsuntsu daga sama gashashe. Da zuwa na nace ina san sai ka tsufa. Amma yanzu da yake Allah ya yi za a yi. Sai gashi da kanta ta kakanta. Kai. To ni ko da yanzu yi ne in zabge shekaru. In samu ƙananan kaya ni ma in ari jins ɗin nan tsuke. In raba ƙugu biyu. Kai.
Ina za ka je haka?
Wallahi kaɗai ne wani gaya ne mun nisa, shi nake sauri in je in same shi.
Ok, to shi kenan. Yanzu dama gidanku nake so in je. Allah ya sa baban naka yana gidan.
Eh, yanzu nan ya dawo wallahi, yanzu yanzu nan ya dawo.
To akwai wata magana da nake so in je mu tantance a gaban shi.
Eh.
In ji waye wanda wannan yarinyan ke zuwa neman shi gidan tana cewa wai an mata ciki.
Ciki?
Eh, abin da take faɗa kenan. Sai mu je a tantance.
Gaskiya ya kamata kowa a je a tantance din ƙwarai da gaske, ko a auna ko a tantance.
Sai mu je gidan ai komai a gaban shi.
Yawwa. Don gidan ba aljanu, ni ba san gidan da aljanu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Allah, uku na riƙe wallahi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Malam, lafiya?
Kina tafi ai, kina tafi na fa me yake faruwa? Me kike da a ɗakin nan?
A ɗakin malam?
To ina buɗe aka banka zo ni, yadda kika saka tafi da jini.
To ko dai ga mo kai.
Wasani, wasani. Wala ugu na riƙe.
Sannu, to ni yanzu.
Wala ugu na riƙe.
To bari dai in ga ɗakin. Bismillah.
Wala ugu na riƙe.
Malam ta ɗakin?
Ugu na riƙe. Wala ugu, ugu.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari a baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
An gama kenan. A'a, ba a gama ba wallahi, rolling.
Assalamu alaikum, sunana Umar Salisu wanda aka fi sani da Abal na cikin fim ɗin A Duniya. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV gidan nishaɗi, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.